Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbai. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da wasu bidiyoyi guda biyu muhimmai game da rikicin shari'ar gwamna, kujerar gwamnan jihar Kano. Bidiyo na farko da za mu gabatar muku, ɗaya daga cikin 'yan Kwankwasiya, ko kuma mu ce wani mutum, dan ba za mu yanke mu ce ɗan Kwankwasiya ba. Duk da ya faɗi sunansa da sunan mai gidansa, wani mutum da yake jingina kansa da 'yan Kwankwasiya, domin abin da ya furta abu ne da ƙalubale ne ga ita wato wannan tafiya ta 'yan Kwankwasiya, domin abin da ya ikirari ba abu ne mai daɗi ba. Na ɗaya, a cikin bidiyon za mu ji da ikirarin cewa ko a mutu ko a rai. Duk da yake wannan furucin kafin shi wasu sun gabace shi daga cikin mabiya wannan tafiya. A yi ikirarin cewa waɗanda in matuƙar aka ce za a hana Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano, to za su kashe duka duka maƙiyansu, za su kashe su da su da ya ce irin ire-iren su ma. A taƙaice dai za su ga bayan dukkan wanda yake da hannu a cikin hana Abba Kabir Yusuf kujerar gwamnan jihar Kano ko karɓe masa kujerar gwamnan jihar Kano, ba ma su ba, har da ire-iren ƴaƴayensu. Ba shakka wannan magana ce mai matuƙar hatsari. Bidiyo na biyu da zai biyo baya shine jawabin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a zanta da BBC sashen Hausa ta da shi game da wannan hukunci da kotu ta yi, tare da yunkurin da shi mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf yake ƙoƙarin yayi na ya ɗaukaka ƙara. Mecece matsayarsa game da wannan batu? Inda aka ji kalamai na tauhidi, Allah, Allah, Allah ya ta maimaituwa akan harshen Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda hakan yake nuna maka kishinsa ga addini da kuma tarbiyya da dattako irin wacce ya dace a ce mai irin waɗannan ɗabi'un ya zama shugaba na al'umma. Waɗannan su ne bidiyoyi guda biyu da za mu gabatar muku mu yi ƙarin bayani akan su. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da bidiyo na farko na wancan mutum wanda ya ci wannan alwashi.
Sunana Abu Safwan in kiyama Hussein, yaron Alhaji Yusuf Gamboye da kwamishina Doguwa, Umar Haruna Doguwa. To abinda dai duk abinda ya faru da mutane wanda ake ta raɗe-raɗi an anshi mulki, an anshi mulki daga wajen Abba, wasu azzalumai suke so su ansa. To mu gane ba, har kullum mu akan gaskiya muke. Duk mutumin da yake kan gaskiya babu abin da zai ɗaga mai hankali, babu daidai da minti ɗaya a ce wai mu ɗaga hankalinmu akan za a baya. Ok, mun ma sauka kenan daga gaskiyar kenan. Mu gaskiya ita ta ba mu, kuma gaskiya ce za ta zaunar da mu. To amma abin da muke so mu gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ce akan gaskiya ta tabbata ai asarar rayuka. Wannan faɗin manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama. To kaga kwan yanzu gaskiya za mu yi ƙoƙarin tabbatar da ita daidai da minti ɗaya, daidai da minti ɗaya ba za mu taɓa juya baya gaskiya ba. Inda muna kan ƙarya to za mu ji tsoro, to ba ma ƙarya ma. Tunda na fara siyasa ni ina tsaye ne akan gaskiya, ban taɓa zaluntar mutum ba, ban taɓa dukan mutum haka kawai ba. Idan ka na zare ma ƙarfe sai ka ɗaga min, to anan zan nuna ma cewa ko mun nisan gari akwai wani a gabansa. Ba ma tsoro, ba ma tsoro, ba mu san tsoro ba. Kuma wallahi, wallahi, wallahi muna nan da ku. Duk abin da za ku yi ku je ku yi, mu dai muna nan akan turban mu ta gaskiya. Na rantse da girman Allah sai dai mu kashe ku ko ku kashe mu. Daidai da minti ɗaya idan mun saurara wani ɗa da mutum aka haife shi Allah ya tsina mu, kuma mun tsaya da gaskiya. A wata shine aka ce haƙuri ko to ka haƙurin muna nan muna yi. Duk lokacin da muka fito idan mun kyala wani ɗa, kar Allah ya nuna mun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ku yi abin da ya dace, ku dawo hanyar gaskiya a zauna lafiya. Ku tafi hanyar ƙarya mu yaƙe ku. Na rantse da sarkin da yake busan lumfashi, ire-iren ku ba za mu bari a ƙasar nan ba. Ire-iren ku muna nan muna jira gaskiya ta tabbata. Ita daman gaskiya alamar ta haƙuri ko, to muna yi. Kar a bari mu burkice. Idan muka burkice in ba duk sai mun kashe ku ba, Allah ya ɗaure na. Na rantse da sarkin da yake busan numfashi, babu wani ɗa da a Kano muke jin tsoron shi, babu shi. Tun muna kamfen kuke mana barazana, mun anshi mulkin kuna mana barazana. To na rantse da girman Allah, magana ta ta ƙarshe kawai ku bi Allah, ku bi Allah, ku bi Allah, ko kuma mu mu sa ku bi don gutsun uwarku. Wasalam.
Da farko game da wannan bawan Allah, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirye shi, ya sa masa tausayi da jin kai a zuciyarsa. Allah ya kare shi daga aikata abin da harshensa ya furta.
Hakika kisan kai ba ƙaramin zunubi ba ne a wajen Allah subhanahu wataala. Ko me aka ƙwace maka, ko me ka rasa a duniya, bai kamata ka kashe wani ba. Allah yana cewa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Duk wanda ya kashe mu'mini da gangan, Allah ya ce mako masa wutar jahannama, kuma zai dawwama a wutar. To kaga iya nan aka tsaya, ai kaga ba daɗi. Kuma ƙarshe Allah ce wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya kuma tsine masa, wa adda lahu azaban azima, ya tanadan masa azaba babba. To kaga kenan zub da jini babu wani alkhairi, babu wata maslaha ga mai zubar da jini na al'umma. Da haka wannan kuskure ne abin da ya kudurta. Amma abin da yake ikirari na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halatta a rasa rai ko a yi menene, kamar da dai faɗa, kamar da kun riga kun saurara akan wato abin da yake gaskiya ne. Wannan ba daidai ba ne, ba wani hadisi, ba wani hadisi. Ina wake yadda mutane suke dagewa sai sun shigo da sun kawo aya ko hadisi a cikin al'amuransu na siyasa. Na'am, ba laifi ba ne idan mutum ya sani, ba idan mutum bai sani bai shiru mana. Menene dalilin da zai sa in ce sai na ainihin jawo aya ko hadisi mutum ya je wa manzon Allah ƙarya? Ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan tabbatar da gaskiya ya halatta azab da rayuka. Asali ma addinin musulunci zub da jini haramun, ana duba maslaha ne. Bari mu ba da misalin da zai tabbatar da cewa wannan magana da aka yi ba daga bakin annabi ta fito ba, duk da yake shi din kansa bai ce ga littafi ko shafi ba, kuma shi din ya fahimci cewa hatsarin magana da ya farta. Saboda kiyaye zub da jini ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaucewa wata wato ko wani me za mu ce wani haƙƙi wanda annabi yake da shi, wato haƙƙinsa ne ya shiga Makka ya yi hajji. A shekara ta 10 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nufaci Makka tare da sahabbansa domin su yi hajji. Mushrikai suka tsare hanya suka ce ba zai shiga ba sallallahu alaihi wasallam. Suka cin aka ƙyale manzon Allah ya shigo, za a ce annabi ya shigo da ƙarfi ne, ya fi ƙarfin su ne, shi yasa ya shiga. Da haka aka yi sharuɗa, suka aiko wakilin su aka tattauna da manzon Allah, suka sanya wasu sharuɗa guda 10. Daga cikin waɗannan sharuɗa akwai cewar annabi ya koma kada ya hajji bana, sai dai baɗi ya dawo. Manzon Allah na da damar da zai ce dole sai ya shiga, amma gudun kada a zub da jini saboda maslaha annabi ya karɓi wannan sulhu sallallahu alaihi wasallam. Har lokaci ya zo na su shiga maka ɗin da ƙarfi ɗin, sannan aka shiga. Akwai abubuwa da yawa, misali annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gaskiya, amma kuma ya yi hijira ya tafi Madina. Ya hijira, ya umarci sahabbansa da su yi hijira don gudun zub da jini sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba ci aka dole dan kana da gaskiya ba ka je ka rasa ranka, sai in kana da ƙarfin da za ka karɓi wannan gaskiya ɗin. Kuma shi ma ƙarfin idan na hukuma ne, idan ba na hukuma ba ne ba a so mutum ke takama yana da makami ko wani abu ya ce zai faɗa da hukuma. Amma hukuma idan tana da ƙarfi tana iya tunkarar wata matsala ta amfani da ƙarfin soji domin warware wannan matsala. Ba idan ba za ta iya ba, ita ba a ce ta tunkara a je a zub da jini a banza ba. Da haka wannan kuskure ne, ba inda manzon Allah ya ce dan kana da gaskiya ka je aka kashe kanka ko a kashe ka. Allahumma illa mu ce wataƙila shi mai wannan maganar yana ishara ne, yana so ya tuno da wani hadisi ne da manzo Allah ce man qutila duna nafsihi fa huwa shahid wa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi wajen kare kansa shahidi ne, wanda aka kashe wajen kare dukiyarsa shahidi ne. Wataƙila ce shi ma wannan dukiyarsa ce. To ai mulki ba dukiya ba ce, sannan kuma mulki haƙƙi ne na al'umma gaba ɗaya, ba haƙƙi ne na wani mutum ɗaya ba, balle ka je a kashe ka saboda shi wannan mutumin. Matuƙar an samu wani shugaba kuma wannan shugaban shi ma na da haƙƙi ne zama shugaba a cikin al'umma, kuma akwai waɗanda suka zaɓe shi aka yi shari'a aka ce shi ne, to baka da haƙƙin da zaka ce zaka yi yaƙi da wannan shugaban, ka ce zaka yi masa tawaye, kamar da su ma waɗancan ba su da haƙƙin da za su ce za su yi tawaye. Almuhim a samu dai shugaba ya zama da cewa wannan al'ummar akwai wanda zai jagorance ta, kamar da za mu ji daga bakin shi mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ambaci wannan cewa wannan kanan da al'ummar Kano shine a gaban su. A taƙaice dai suna so su yi wa al'umma hidima. Wannan kuma shine manufar kowane ɗan siyasa da ake so ya sa a gaba, ba wai ya ci mulki ya samu kuɗi ba, a'a, manufa a gina al'umma, manufa a jagoranci al'umma akan siratul mustaqima, a ɗora su a hanya wacce al'umma za ta zauna lafiya. To rashin sanya kyawun niyya a zakatun 'yan siyasa ne yasa ake abin da ake yi, saboda duniya kawai ake hange, ba a duba lahira, ba a duba haƙƙin al'umma. Allah ya kyauta. To da haka muna nasiha ga shi dan uwa mai waɗannan maganganu ya ji tsoron Allah ya janye waɗannan kalamai, Allah ya kiyaye gaba. Abu na ƙarshe shine jawabin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda yake cike da tauhidi da mai da al'amari ga Allah game da wannan shari'a da aka yi, tare da nuna tsantsar godiyarsa ga Allah subhanahu wataala da ya ba su nasara a kotu. Ba shakka wannan ya ƙara fito da martabar Gawuna, ya kuma ƙara nuna waye shi. Wannan gemu da farfara da yake da su na dattako ne, ba gemu ne na farfara irin na 'yan duniya ba. Haka ba ta ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wannan hira da BBC sashen Hausa suka yi da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da aka yi wannan Hukunci kuma alhamdulillahi kotu ta tabbatar da mu a matsayin wanda muka ci zaɓe, jam'iyyar mu ta APC a jihar Kano. Babban jin daɗi na kowa shine duk lokacin da wani abu ya faru, musamman irin wannan wanda ake zuwa, kowa abin da yake so idan ya je, ko da muhawara ake yi, so yake ya samu nasara. Kuma Allah ya ba mu nasara a wannan kotu ta yanke ta ce mu ne muka ci zaɓe. Mun yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan nasara, kuma mun san yinsa ne ba yin kowa ba ne, yin Allah ne. Muna daɗa gode masa da kuma godewa dukkanin wayanda suka shigo da lauyoyinmu da al'umma da suka taimaka da addu'a har Allah ya kai mu ga wannan ƙadamin. To, wannan al'amari ne wanda a baya ma an ayyana an ce jam'iyyar NNPP ce ta ci zaɓe, kuma alhamdulillah abin da muka ce mun ce Allah shi yake yi, babu wanda yake yi, kuma mun bar masa hukuncinsa. Sai kuma Allah ya ba da dama cewa za a iya zuwa kotu domin a nemi hakki, kuma aka je kotun, kuma wannan hukuncin ma da aka yi Allah ne ya yi. Saboda haka babu wani damuwa ga wanda ya yarda da Allah, ya san kuma Allah shi yake yi, da kuma ƙudurinsa na cewa shi abin da yake so shi ne ya tsarkake zuciyarsa, abin da yake so ya bauta wa al'umma, ba zai taɓa damuwa ko ya ce ko a mutu ko a rai ba a kan wannan al'amari na mulki. Saboda haka duk abin da Allah ya yi, wanda ya yi mana da wanda zai yi nan gaba, Allah ne mai yi. Kuma ba mu da wani hau, ba mu da wani tunani, ba mu da wani tsoro akan duk abin da Allah zai yi, don shi Allah baya kuskure. To, ko da muna yaƙin neman zaɓe, abin da muke tabbatarwa da mutane cewa Allah shi yake yi, kuma duk wanda Allah ya tabbatar kamata ya yi a bashi goyon baya da gudunmawa domin ya tabbatar da ya mulki al'ummar jihar Kano kamar yadda ya kamata. Yadda aka yi wannan hukunci, a ni rahotanni da na samu wanda na gani shine na al'umma wanda suke ta murna suna kuma farin ciki da wannan hukunci. Saɓanin haka ban sani ba, amma zai zama na dole akwai wanda za su ji ba su ji daɗi ba. Amma al'amari ne wanda ya kamata gaba ɗayanmu mu sani Kano muke yi wa, mu tattaru gaba ɗaya, mu haɗa hankalinmu, duk abin da Allah ya yi mu karɓa, kuma mu sani cewa jihar mu ita ce a gaba, ita muka sa a gaba, cewa duk abin da Allah ya yi mu zo, kada a yi amfani da wasu, kada a yi amfani da wata dama domin a kawo ko rashin jin daɗi, rashin tashin hankali ko kuma wani abu mara daɗi a jihar mu. Ya zama na cewa mun zama masu kishi kuma masu tunanin jihar mu a ko da yaushe, ko masu karɓan ƙaddara daga Allah subhanahu.
Yan uwa, kamar da kuka saurara, ba shakka wannan dattako ne kuma kamala ce kuma ilimi ne. Haka ake so shugaba ya zama. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairi, ya kaɗe mana fituntunu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.